Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin rayuwarsu na kashin kansu kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sashi nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkanin wata sabga da yake ganin ta shafe shi. Muddin dai zai yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta waninka ta fara. Kuma lokaci zuwa lokaci kan gwada cin gajiyar sashi nan na 22 da ya ba mu dama a matsayin mu na jirka ta huɗu da ke tallafe ne da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fatar da rayan Allah ya saita harasan mu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsu da linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. A daidai lokacin da gizagizan hadarin siyasar zaɓen shekarar 2027 yake ƙara tunkarowa, da wannan shekara ce ake sa ran canza dawo daga cikin fura. Yanzu haka dai jami'an adawa sun fara wani yunkurin magance rigingimunsu, musamman ma na cikin gida. Jami'ar PDP ita ce babbar jam'iyyar adawa a ƙasar nan. A yan kwanakin nan kuma an jiyo da rikicin cikin gida na jam'iyyar ɗauki wani sabon salo, musamman kan batun shugabancin jam'iyyar da Umar Damagun ke jan zare. In banda yan kwanakin nan da wasu cikin jam'iyyar suka ja zare da shugabancin na Damagum a wani mataki na magance barkar da ta kunno kai a kan batun shugabanci. Mataimakan shugabannin jam'iyyar na ƙasa dai sun ce yanzu haka shugabancin rikon ƙwarya na Umar Damagun ba zai ƙare ba har sai zuwa watan Disamba shekarar 2025 nan da muke ciki. Mataimakin shugaban matasan jam'iyyar Timothy Osodolo shine ya bayyana hakan a madadin sauran mataimakan shugabannin jam'iyyar, inda ya kara da cewar dukkanin masu adawa da shugabanninsu su yaƙuri har zuwa lokacin da wa'adinsa zai ƙare a watan Disamba. A game da mukamin sakataren jam'iyyar ma dai sun ce magana na gaban kotu, a don haka suka ce Sanata Anyanwu ne suke ganin ya fi kamata ya riƙe mukamin har zuwa lokacin da kotun za ta warware matsalar. Kana suka kira ga shugabannin jam'iyyar da su haɗa hannu domin tabbatar da mulkin ƙasar nan ya koma hannun jam'iyyar ta PDP a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Wannan rikicin cikin gida kuma a iya cewa ya yi naso zuwa wasu ɓangarorin jihohin ƙasar nan kamar jihar Kano da jihar Rivers da tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin Nyesom Wike da gwamna mai ci Siminalayi Fubara da batun ya dangane ga gaban kotu. Kuma tuni wasu mambobin kwamitin zartarwar na jam'iyyar PDP suka nuna amincewarsu da hukuncin kotun na baya-bayan nan da ya soke zaɓen shugabannin jam'iyyar a jihar Rivers. Shugabannin da sun bayyana hakan ne a lokacin da aka kai wa gwamna Siminalayi Fubara ziyara a fadarsa da ke Fatakwal. Tawagar shugabannin ƙarƙashin jagorancin sakataren yaɗa labaran PDP na ƙasa Debo Olumba sun ce Fubara shine jagoran jam'iyyar a jihar Rivers, amma ba ga iya jihar Rivers ba ce kaɗai ke fama da rikicin cikin gidan, hatta a nan jihar Kano ma haka batun yake yi tsakanin jagoran jam'iyyar, musamman ma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da ambasada Aminu Wali da Sanata Bello Hayatu Gwarzo da kowannen su ke ikirarin shi ke da jam'iyyar. Alhaji Jagaladanci ɗaya ne daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP a nan jihar Kano ya ce wannan rikicin cikin gida shi ke neman kasara jam'iyyar tasu, kuma muddin jagororinsu ba su yi da gaske ba wajen daƙile barka da ta kunno kai a cikin gida, to shakka fa babu ana gab da rufe babin jam'iyyar ta PDP da take da tsohon tarihi a ƙasar nan.
Jam'iyyar PDP an zo an yi zaɓe na mazaɓu, an yi zaɓe na local government, an yi zaɓe na jiha, amma kuma akwai mutanen da ya zamana ba sa cikin wannan tsari aka ɓata musu. Shine nake kira da jagororin jam'iyyar PDP, ana cin zaɓe da ƙuri'a ɗaya ana faɗuwa da ƙuri'a ɗaya. Wayannan mutanen da aka ɓatawa da a zauna da su a bibiya a ga menene mafita saboda a kai da jam'iyyar PDP ci gaba.
Dan haka kana gaba zai iya taso da tsohon ciwo ba zai zama kamar fami ya Allah.
In dai ana son nasara, mu nasara jam'iyya muke nema, ba aka san haka ba. Amma idan aka ce za a tafi a haka, to akwai matsala a cikin jam'iyyar. Hakan idan an yi shine zai farfado da jam'iyyar PDP a idan ƙasa da jiha da mazaɓu da ƙananan hukumomi.
Ka ce zai farfado da ita, wannan yana nuna kenan kuma da kuke a 'yan jam'iyyar kun yarda cewa yanzu ta zama tsohon yayi kenan ko kuwa?
A'a, jam'iyyar PDP ai jam'iyya ce wadda take babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Najeriya. Yau idan aka magana jam'iyyar PDP kowa sai ya ji a jikinsa. Saboda haka kamar yadda na faɗa, ana cin zaɓe.
Da ƙuri'a ɗaya, ana faɗuwa da ƙuri'a ɗaya.
Alhajiji Galadanci da kalkar gidan jam'iyyar PDP. Jihar Kano da kamar yadda aka riga ya aka sani, tuni gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yake hidimtawa al'umma da ayyukan raye ƙasa da rabon jari ga mata da matasa, duka dai domin dogaro da kansu. Irin waɗannan ayyuka da gwamnan yake yi wa Kanawan Dabo, a iya cewa akwai ƙungiya sukutum da guda da ta da ƙirjin bibiya tare da sanar da gwamnati halin da irin waɗancan ayyuka suke ciki. A wani salo na tasani, matashi Husaini Asi Hotoro, ɗaya ne daga cikin yayan ƙungiyar Monitoring, Evaluation and Protection, ya bullo yana cewar tun bayan kama aikin ƙungiyar gadan-gadan sun bibiyi ayyuka da dama, kuma sun sanar da gwamnati da tuna kai ɗauki a yankuna da dama, a kuma samu ci gaba. A yunkurin kuma ci gaba da kulla kyakkyawar alaka da jagororin gwamnati ne kuma ƙungiyar ta kai wa ɗaya daga cikin iyayen ƙungiyar, Honorable Irana Maji, kwamishinan ma'aikatar bibiyan ayyukan gwamnati, ziyara. Hakan ne ma ya sa Asi Hotoran ke ƙarin haske a kan makasudin ziyarar tasu.
Manufofin wannan ƙungiya tamu ta Monitoring, Evaluation and Project and Protection akan yadda muke bibiya na dukkan ayyuka na mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da yake a faɗin jihar Kano 44 local government, mu duba ingancinsa da wanda aka ba aikin da kuma yadda ake gudanar da shi. Duk inda muka ga ba daidai ba, to wannan ƙungiya ta mu za ta yi rubutu ta tura inda alakin gurin da ya ba da aikin akan abin da muka gani sabanin haka.
Misali, zuwa yanzu akwai wani wuri da wannan ƙungiya ta kewaya kuma take gani ya kamata a gyara din domin ta sanar da gwamnati?
Eh, akwai, ƙwarai akwai, domin akwai makaranta da muka je muka samu wanda yara an tarar da irin kujeru da mai girma gwamna ya kaddamar na makarantu na firamare da aka samar da su a wannan makarantu na jihar Kano 44 local government. Muka tarar da wata makaranta an kai kujerun ma ba ma a fara zama akan kujerun ba, muka tarar cewar an samu wasu ɓata garin yara wanda ake kira kamar yan gwangwan suka ɓaɓɓalle wannan karafuna na wannan kujeru suka tafi da su, suka bar wannan katakwayen a jiki domin su je su siyar su amfana da wannan karafuna. Shi yasa muke kira ga gwamnati, muka kira kuma shi kansa wanda yake alaki a wannan makaranta don mu sanar da su ga abin da yake ci, don ba lallai ba su sani ga abin da ya faru akan wannan makaranta.
Misali, da ga wannan aiki kun sanar da mahukunta cewa ga abin da yake faruwa?
Eh, gaskiya mun yi rubutu a kai kuma mun sanar, mun tabbatar za a ɗau mataki akan wannan abu da muka gani kuma muka sanar a kai. Da haka shi yasa ma a yau muka kai ziyara ofishin shi kansa uban wannan ƙungiya, wato kwamishina na Monitoring and Evaluation na jihar Kano. Muka nuna masa manufofin ƙungiya da kuma yadda take bibiya, take tafiya tare kafaɗa kafaɗa da wannan ma'aikata tasa domin cimma abin da aka bashi riƙon amana na wannan ayyuka da ake a faɗin jihar Kano.
Honorable Hussein Asi Hotoro. Da kuma muna batun bibiyar ayyukan gwamnati da a baya muka labarta muku, ciki har da jarin awakai da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi a dukkanin kana hukumomin jihar na 44, duka dai domin tallafawa mata su dogara da kansu, la'akari da irin halin da aka zargi gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Jagaban ta jefa al'umma a ciki. Sai dai wancan rabon awakai da gwamnan ya yi a wajen adawa ba wani tagomashi ba ne, tuni yayan jam'iyyar adawa suka fara kalubalantar lamarin. Hakan ce ma ta bullo da Aba ɗan autan Kwankwasiya, garkuwar matasan jihar Kano, yanzu yana saba rigar kariya ga gwamna, har ma yake cewar gwamnatin jam'iyyar APC ba abin da tallafawa mata da shi a tsawon shekaru 8 da ta kwashe tana mulki a jihar Kano.
Na ji wa'yansu 'yan gaza gani sun fito suna ƙalubalantar mai girma gwamnan jihar Kano, Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Har da wani waye ne Kantin Kwari ya fito yana maganar wai cewa wannan awakan da aka siyo wai a nawa aka siyo su. To ina ruwan biri da gada? Abin da muke so mu tabbatar muku, gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta kirkiri wannan abin ne domin ta ragewa al'umma kunci da raɗaɗin rayuwa, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya kowa ya ga yadda ta matse talaka, amma mai girma gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kirkiro wannan empowerment din. Kuma wannan ba shine na farko ba. In zaka yi mai girma gwamna adalci, ya ba wa iyayenmu mata 50,000 50,000. Wannan kuma sai aka ce bari a kewaya ƙananan hukumomi ga baki ɗaya, musamman ƙananan hukumomi na wajen gari, ma'ana karkara, aka ce a ɗebo su saboda dama su mutane ne wanda suka yadda da kiwo. Mai girma gwamna ya ce a ba su akuyoyi guda biyu, a ba wa mace busuru guda ɗaya, domin ya zama da cewa idan ta riƙe wannan kiwon, kuma bayan haka fa har da kayan abinci wanda za a ba wa wannan awakan na tsawon wata 3. Amma wayannan mutanen saboda kiyayya, saboda yan hasidin ne ku iza hasada, kun zo kuna kalubalantar mai girma gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Ca ake yi wai kuɗin da aka yanka kowace akuya akan yadda Aka siyo da kamar yayi yawa sosai.
Me ya shafe su? Ina ruwansu? Gwamnatin da ta shuɗe ta baya ta Mr. Benjamin Netanyahu ba ta iya ɗaukar ko ₦1,000 ta ba wa al'ummar jihar Kano, musamman iyayenmu mata, ya zama da cewa sun samu jari wanda za su taimaka wa mazajensu, wanda za su taimaka wa 'ya'yayensu. A duk gwamnonin Najeriya state 36, ka gaya mun gwamnan da ya kirkiro irin wannan abu. Don haka ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Babu wani ɗan awun igiya, ɗan bani na iya da zai zo ya taɓa muhibba da daraja ta mai girma gwamnan jihar Kano. Wallahi sai mun taka kansa. Ba soja kake ba ko me kake, naji ana maganar wai kana magana cewa sai an fito an gaya maka, an ƙi a fito a gaya muku. Kai waye ne kai da zaka fito ka ce wai mai girma gwamna sai ya fito ya gaya muku a nawa aka yi kwangilar wannan abu? Me yasa gwamnatin Mr. Benjamin Netanyahu bata irin wannan abubuwan ba?
Abba ɗan autan Kwankwasiya na jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Yayin da 'yan adawar ke kalubalantar wancan rabon tallafi, sai ga tsaron halaliyar jam'iyyar NPP irin su Mamu PA layin Alasawa, majin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum reshen karamar hukumar Fagge, ya zo yana yaba wa gwamnan bisa tallafawa mata a ƙananan hukumomi 44 a wani salo na ƙarawa da ban su Abban Makuba.
In yaba mai girma gauna bisa ayyuka da yake na alkhairi, ya ba mata jari na akuyoyi, su kuma yan hasada, yan bakin ciki, sai dai ku mutu. Ya yi aiki bila adadin na taimakon mata, ba su jarurruka, amma za ka ji wasu masada maki Kano sun koma gefe suna ta gunaguni. To sai dai ku mutu, ba yadda za ku yi.
Watakila wani ya ce abokan hamayya da suke kalubalantar ku biki suke mayarwa irin na siyasa, tunda kuma babu abin da ba ku yi musu ba a baya lokacin da suke da dama a hannunsu.
Ko ruwa ka fada sai na cika ta mai da ƙura. Yan hasada ne, babu da za su. Da haka kuma nake ƙara gode ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Fagge, Ali Salisu Masu, shi ma jajirtacce ne, iya abubuwa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Wasu suna cewa fa gwamnatin ta wai ayyukan da take daga ƙauri sai guya ne, ƙananan hukumomi ba su san abin da ake yi ba, musamman na yankunan karkara.
Ai idan su ne ya rufe, kasan duk wanda idan su ya rufe ba zai ga aiki ba. Za ka zo ka mutum wajen aikin alkhairi, gashi idan shi a buɗe, amma saboda zuciyar shi babu alkhairi ba zai taɓa sanin mai girma gwamna yana aiki ba. Da haka kuma nake ƙara godiya ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka cika gwarzo, ka kawo mana ɗan kishin jihar Kano, injiniya Abba Kabiru, tare da makarrabansa.
Mamu PA daga yankin karamar hukumar Fagge. Da yake kuma mun shiga layin masu yabo gadan-gadan, mu ɗauki kalaman dattijo Inusa Muhammad Mai Fata Sheka da ya zo yana godiya ga Allah bisa azurta Kanawan Dabuwar haziki kuma jajirtaccen gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, har ma 'yan gaza gani da idan su ya rufe suka kasa ganin irin ayyukan da gwamna yake yi, bai kuma kushe ba, sai da ya ce sara da saka baya hana gamji toho.
Na yi wa Allah godiya yadda kwalliya take biyan kuɗin sabulu har ma da turare. Amma abin bakin ciki shine ana iya ƙoƙarin sahabbai na yi, amma mahassada ko 'yan tsiya da tsintsiya, tsiya da tsiya tsiya ne, ko 'yan tsintsiya tsiya ne, su ba sa gani, idan su ya rufe. Adawa ta hana su gode Allah ga alkabakin alkhairi da Allah ya saukar mana a Kano. Ga aiki nan fulil ana a ɓangaren ilimi, a ɓangaren lafiya, a tituna, amma ko makahu ya san ana aiki a Kano domin ya shafa zai ci. Amma abin bakin ciki mahassadan Kano sun gigice.
Amma baka ganin batu ne na siyasa, kowace jam'iyya tana ganin tana neman lagon 'yan uwanta da za ta musu kora irin ta siyasa?
Ya ce da za ku gode da na ƙara muku ko? To me isaka da suka ga an yi abin alkhairin su ba za su gode ba? Duk inda Abba ya shirya abin alkhairi sai su ja baki su gum. Inda suka samu an yi dan nakas kafin a moto sai su ce Kwankwasa ne ya saka shi. Alkhairi ba sa bayyana, sai dai sharri. In alkhairi ya zo za su rufe shi. Da sun ga Abba ya gada ko ya wani abin arziki ko ya amfamu ko ya kai mutane ƙasar waje ko ya yi wani aiki an tura wani abu na alkhairi, ba sa yabawa, ba sa cewa an yi. Ko an biya fansho an yi gratuity ba za su ce an yi ba. Amma yau sun manta da a lokacin su na ba suka hau dukiyar Kano suka yi raga-raga da ita. Makabarta ba ta tsira ba, asibiti bai tsira ba. A sai a event a yanki nan jami'a a event, a zo a yi nan a rufe nan a sai da nan a baiwa dan gatawa da shafaffe da mai, ba su ce komai ba. Wannan an yi daidai. Hatta dan adai da sau farautar sa aka dinga ya garin nan. Amma yanzu falala ta sauka, arziki ya sauka. Dan Kano ya san dan Kano ne shi, an damar da martabarsa, an damar da mutuncinsa da yancinsa, ana zaune lafiya, alaikan alkhairi suna sauka. Amma dan Gandujiya har yau bai yadda cewa ya gode Allah ba, sai dai sharri da neman bala'i a Kano. Saboda ba komai, domin makiyan Kano ne, kun sun yaka ba abin mamaki bane. Amma ni ban ga abin su a jam'iyyar APC ba, domin cewa duk mai ƙaunar Kano ba zai APC ba.
Dattijo Inusa Muhammad Mai Fata Sheka da yake kuma ya karkare kalaman nasa da Allah wadai da mulkin jam'iyyar APC, APC da Sule ke Fage, shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Demokuraɗiyya suke wukar kugu da ita, amma duk da hakan ba su fasa kalubalantar jam'iyyar tasu ba. Ya zo yana jan hankalin jagoran al'umma da cewar hankalin mai yankan kaba ya koma garina.
Dole mu jawo hankalin wanda aka zaɓa da wanda ba a zaɓa ba, shugabannin jam'iyyu.
Da manya-manyan ƙasar nan cewa a ji tsoron Allah, ba don kuma saboda gaskiya mutane suna cin kwakwa, an zama ƙwarangwal ga baki ɗaya. Sai an magana ka ji ana tafi saka kuɗi a cikin budget budget. Ina tabbatar ma yanzu ka nemi canjin 500 da kanan gidan rediyo sai ka tafi har bata baka samu ba, saboda ba kuɗi a cikin mutane, ba cash flow in ji bature. Abin da ake nufi shine a saki romo, mutane na ƙwarangwal. Su kansu manyan in ba harkar romo ba su yi aiki ba. Mai girma gwamna, ka burge ni, duk da dai ba jam'iyyar mu ɗaya da kai ba, kuma ba wanda ya sai yana in yabe ka. Wato kwamishonin da ka naɗa kwanan nan ba ƙaramin aiki kai ba mai kyau, saboda na je ofishin Abdulkadir Abdulrahman, kwamishinan community development rural, wallahi na tafi ya haɗa convoy na motoci zai zagaya ƙauye ƙauye, lungu lungu, saboda ya bi umarninka. To kaga irin wannan haka ake so, ba kwamishina ka zauna kana cikin air condition office ba. Shi ma na finance dan maraya ɗin nan, na yi diren mikiya sai ya same shi ma yana ta fama da jama'a. Haka ake yi. Kuma kamar yadda na zo ina faɗa cewa shi wato Dr. Zayed, shugaban haraji na nan Kano, yana ƙoƙari da Ismail Ibrahim da sauransu, ya fito da wata hanya ta karɓa haraji mai sauƙi wanda mutane ba su sha wahala ba.
Da kalaman nasu ke fage shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Demokuraɗiyya, mu koma layin masu yabo da asalin mulkin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, mu kuma ɗauki kalaman Maryam Shu'aibu Ja'in, lakabin garkuwar Mojo, da ta zo tana faɗin Abba Waldan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Hakan ne ma ya sa shugaban karamar hukumar Gwale ke ƙoƙarin ɗabbaka ayyukan alkhairin da gwamna yake yi wa Kanawan Dabo a karamar hukumar ta Gwale.
Na yaba wa mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ayyukan da ike yi mana na raya karkara, ruwan sha, makarantu, asibitoci, taimakawa matasa da wayar da kan al'ummar jihar Kano akan su tsaya da kafafunsu. Wannan abu da mai girma gwamna yake abu ne wanda dole ya zama na al'umma su yaba masa.
Mun gamsu kenan gwamnan yana yi wa al'umma ayyukan da ya kamata, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, musamman akan zaɓen da
Gaskiya mun yarda 100%. 100% mun yarda da aikin mai girma gwamnan jihar Kano. Duba ga yadda yanzu duk titunan da ka tsaya zaka ga baburan da mai girma gwamna yake rabawa, wanda ya zama na ma sun sa masa Abba Gida Gida. Sunan baburan kenan. Wannan abu ne wanda za mu yaba wa gwamnan na jihar Kano bisa kwazon da yake yi wajen farfado da tattalin arzikin jiharsa da taimakawa matasa mata da su maza da su dogara da kafafunsu. Kullum burin mai girma gwamna a kwakulo yaran da ba sa zuwa makaranta a mai da su makaranta, wanda ba shi da abin yi a ba shi abin yi. Wannan abu gaskiya muna alfahari da shi. Duk inda na je ina takama da gwamna na, ina kuma alfahari da haka. A dalilin haka ne yasa shugaban karamar hukumar Gwale yake koyi da shi akan irin wannan ayyukan da yake ya dora a kai shi ma. Duba ga yadda ake bin makarantu ana duba ayyukansu su ma, asibitoci ana duba ayyukansu su ma, matasa kullum burin shi matasa su daina harkar daba. Kullum muna tare da ciyaman, kullum muna ganin irin abubuwan da yake yi wa matasa, muna ganin irin yaƙin da yake yi akan matasa su dogara da kafarsu. Shi yasa yau yana ƙoƙarin ya zai ya kwashe su ya ba su abin yi, gobe duk processing din ciyaman ɗinmu kullum ya zai ya kauda harkar daba daga cikin karamar hukuma.
Maryam Shu'aibu Ja'in, lakabin garkuwar Mojo, daga yankin karamar hukumar Gwale. Kusawar ta yake da wuya sai ga Abdulsalamu Usaini Gaya ya zo yana biya makamantan kalaman da cewar ko makaho ya san gwamna yana aiki.
Mai girma gwamna yadda ya buɗe ayyuka bagatatan, na farko ka ɗauko aikin tituna da aka buɗe gashi nan gurare daban-daban a cikin garin Kano, da gadan nan da ya kaddamar ta ƙofar Dan Agundi da sauran gurare da aka kaddamar da wannan ayyuka muhimmai 5 km na local gamma gashi nan yanzu Allah ne da kullum sai ya je, saboda ya riga ya sa fitulu, yana so ya tabbatar wannan fitulu da ya saka suna yi ko kwa ba sa yi. Baya zuwa buɗe hanyoyin ma da ya sai da daddare. Misali ya je Dawakin Tofa, Dawakin Tofan nan akwai wanda ya gwamna shekara 8, ɗan Dawakin Tofa ne, kowa ya san shi, amma ba abin da ya a Dawakin Tofa. Yau ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya mai da Dawakin Tofa sabuwa, ya mai da ita birni. In ka je Dawakin Tofa da daddare sai ka ɗauka cewar a cikin Kano municipal kake. Yanzu ka ɗauko harkar ilimi, ka duba yadda makarantu ake gyara ajujuwa. Wallahi akwai ajin da na je, da na koma na ga ajin sai na ce kai, to wannan ajin ko da na zo ne kwanakin baya can an gyara ajujuwan nan, an fante su, an sa kujeru.
Yara ana ta ɗinka musu uniform.
Amma wani watakila ya ce dukkanin abubuwan da za ku yi a harkar ilimin kamar kwaikwayo kuke yi, tunda ita waccan gwamnatin ita ce ta zo da tsari na ilimi kyauta.
Abdulsalam Hussein Gaya daga yankin Santoriyar Kano ta Kudu. Daga Santoriyar Kudancin Kano mu dawo Santoriyar Kano ta Tsakiya da matashi Nafi Ibrahim Sharaɗa ya zo yana kira ga gwamnonin arewacin ƙasar nan da su koyi da irin ayyukan alkhairin na mai girma gwamna a jihohinsu, musamman ma kan batun ilimi. Da tuna karɓa babinsa a jihar Kano ba wani korafi ko kaɗan, har ma yake faɗin a nan fa gwamnan ba shi da sa'a a dukkanin arewacin ƙasar nan.
Idan ka kalli mai girma gwamna daga zuwansa gwamnan jihar Kano, an yi providing teaching and learning materials, an yi providing uniforms for wannan yaran da suke zuwa makarantu na firamare. Don haka muna roƙon gwamnonin Najeriya, musamman arewa maso yamma, Jigawa, Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi, Sokoto, su haɗa kai domin su taimaki mai girma gwamna. Wasu daga jihar Katsina za ga faɗuwa jihar Kano suke yi domin su zo su mori wannan abu da mai girma gwamna izo da shi. Wasu daga jihar Jigawa, wasu daga jihar Kaduna, duka jihohin da muke kusa da kusa da su zaka ga suna tururuwa su shigo, kamar da suke zuwa asibitocin irin Hasiya Bayero, irin Sasunusi, irin Murtala, sakamakon ingancin da wannan asibituka suka samu a ƙarƙashin kulawar mai girma gwamna.
Jikai suna koke-koken cewa su gwamnoninsu a nasu jihohin ba sa irin wannan aikace-aikace.
Wallahi Shafi'u, ina tausayawa jihohi, musamman irin jihar Jigawa, Katsina. Idan ka je zaka tarar makarantun su wasu ma babu ri. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya shiga lamuranka. Wallahi yanna mai girma gwamna ya ba ilimi muhimmanci, da waɗannan gwamnonin da muke kusa da kusa da su haka suka ba ilimi muhimmanci. Akwai firamare ta gidan Datti Firamare School da take a mazaɓar Kale a jihar Jigawa. Wallahi gaba ɗaya ma kara yanzu ake ajiyewa a cikin wannan ajujuwa na wannan makarantu. Da a jihar Kano ne ba ka samu wannan abu ba, saboda kulawa da mai girma gwamna yake ba makarantu.
Amma jihar Kano ka yi zagayen kuturin nawa zuwa makarantun da ke ƙauyuka, ka ga yanayin da suke?
Irin makarantun da muke da su a jihar Kano, duk inda muka shiga lungu da saƙo muna ganin wata makaranta da take da buƙatar ko da ƙofa ce, ballantana a ce rufi za a yi mata, ballantana a ce za a gina wani block, za mu kira sakataren CRC na jihar Kano, Nura Ishak. Wallahi kai tsaye Nura Ishak zai gaya shugaban CRC na jihar Kano. Take za a kira ƙaramar hukumar, a kira shugaban CRC na ƙaramar hukumar, a kira 'yan kwamitin wannan ƙaramar hukuma domin a je a tabbatar da wannan aiki, a inganta, a je a duba, a gyara abin da ake da buƙata. Amma jihar Jigawa da sauran jihohi ba su da wannan tsarin. Muna roƙon gwamnoni musamman na arewa maso yamma, muna kira gare ku, lalle lalle wannan aiki ne akan ku wanda sai kun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a taimaki waɗannan al'ummomi da kuke shugabanta.
Matashi na fi Sharaɗa daga yankin ƙaramar hukumar Birni. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da ku ta cikin wannan shiri na iya ruwa da kai. Don haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwanu Idris Malikawa Garu, abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.